To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. A cikin shirin na yanzu, bayan an sha labaran duniya, a rahotannin za a ji yayin da dakarun Isra'ila ke jan daga na shirin kota kwana. Rahotanni na cewa ɗaruruwan musulmai a yankin zirin Gaza na tagayyara sakamakon yankewar abinci da ruwan sha. A jamhuriyar Nijar kuwa, bayan yunkurin tsohon shugaban ƙasar da ke hannun jami'an soji na tserewa jamhuriyar Nijar ɗin ya wato bai yi nasara ba, magoya bayan Bazoum ɗin sun fara mai da martani. A Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama na Amnesty International ta koka akan ci gaba da tsare masu zanga-zangar EndSARS. Za a ji ƙarin bayani. Muna tafi da ƙarin wasu wato shirye-shirye da muka yi muku tanadi da kuma ra'ayoyinku. Amma yanzu za mu fara ne da labaran duniya ga Abdulrahman Hassan.
DW labarun duniya.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kiran da a samar da agajin gaggawa ga al'ummar yankin zirin Gaza wanda Isra'ila ta rufe. Ƙasar Canada ta ce za ta tasa ƙeyar jami'an diplomasiya 41 na India zuwa ƙasarsu. Al'ummar Argentina za su kaɗa ƙuri'a a ranar Lahadi domin zaɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma zaɓen 'yan majalisun dokoki da na wakilai. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kiran da a samar da agajin gaggawa ga al'ummar yankin zirin Gaza wanda Isra'ila ta yi wa ƙawanya. Guterres ya bayyana a dandalin Twitter cewar akwai buƙatar kai kayan agajin na abinci da ruwan sha da magunguna da kuma man fetur. A halin yanzu Guterres yana a Masar don tattaunawa da gwamnati game da buɗe iyakar Rafa zuwa zirin Gaza. Ana kallon Rafa da cewar ita ce hanya ɗaya tilo ta kawo kayan agaji a yankin na zirin Gaza. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata an jibge manyan motoci sama da 160 ɗauke da kayayyakin jin kai a ɓangaren Masar a gaban mashigar yankin na zirin Gaza. A gobe Asabar kuma ake sa ran ayarin kayan agaji na taimako na ƙasashen duniya zai isa a yankin na Gaza. Ƙasashen Jamus da Amurka da Birtaniya sun nemi 'yan ƙasashensu da su fice daga ƙasar Lebanon dangane da yadda halin tsaro ya taɓarɓare. Yanzu haka ana can ana ci gaba da gwabza faɗa a kan iyakar Isra'ila da Lebanon tsakanin mayaƙan Hezbollah da sojojin Isra'ila. Ministar harkokin wajen ƙasar Jamus Annalena Baerbock ta ce har yanzu akwai Jamusawa masu ƙaramin ƙarfi da ke a ƙasar ta Lebanon waɗanda za su buƙaci a kwashe su. Nan gaba a yau ake so mu gudanar da wani taro tsakanin Amurka da ƙungiyar AU a birnin Washington. Tunda dai shugaban Amurka Joe Biden ya karɓi bakoncin sakatariyar zartaswa ta ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da kuma shugaban Majalisar Tarayyar Turai Charles Michel a birnin Washington. Taron dai zai yi ƙoƙarin samar da haɗin kai na bai ɗaya tsakanin ƙasashen akan rikicin Gaza da kuma Ukraine. Wannan ganawa na zuwa ne a daidai lokacin da duniya ke fuskantar munanan tashe-tashen hankula, musamman ma tsakanin Isra'ila da Hamas, wadda wasu ƙasashen yamma ke ɗauka a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasar Canada ta ce za ta tasa ƙeyar jami'an diplomasiya 41 na India zuwa ƙasarsu sakamakon rikicin da ya ɓarke tsakanin Ottawa da New Delhi biyo bayan kisan da aka yi a watan Yunin da ya gabata na wani shugaban 'yan awaren Sikh a ƙasar Canada. Hardeep Singh Nijjar, wanda aka kashe a kusan yammacin birnin Vancouver, ɗan gwagwarmaya ne mai fafutukar kafa Khalistan, yankin Sikh mai cin gashin kansa a arewacin India. Tun farko a cikin watan Satumba da ya gabata, Firaministan Canada Justin Trudeau Ya ce jami'an leƙen asirin India na da hannu a cikin wannan kisan, wanda ya haifar da rikicin diplomasiya tsakanin Canada da India, sai dai Indiyar ta musanta zargin. Al'umma a Argentina za su kaɗa ƙuri'a a ranar Lahadi mai zuwa domin zaɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma zaɓen 'yan majalisun dokoki da na wakilai. Shugaba mai barin gado Alberto Fernandez da mataimakiyarsa Cristina Fernandez su dukkaninsu ba za su tsaya takara ba. Ɗan takarar jam'iyyar masu ra'ayin kyamar baƙi wanda ake ganin yana da sassaucin ra'ayi, Javier Milei, wanda ake hasashen zai iya taka rawar gani a zaɓen, zai fafata da Sergio Massa na ƙawancen jam'iyyar Peronist da Patricia Bullrich, shugabar 'yan adawa ta jam'iyyar masu ra'ayin jari hujja. Argentina na fama da matsananciyar matsalar tattalin arziki, inda fiye da kashi 3 na al'ummar ƙasar ke rayuwa a ƙasar ƙangin talauci. Sannan rashin aikin yi ya kai kashi 10 cikin 100, yayin da hauhawar farashin kayayyaki ta zarce kashi 54 cikin 100 a cikin shekara guda. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdulrahman Hassan wanda ya fassara ya kuma gabatar da zagayen farkon su daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma sai rahotanni.
DW harkokin yau.
To a harkokin za mu je jamhuriyar Nijar, inda magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum suka zargi sojoji da kitsa yunkurin tserewarsa daga cikin ƙasar zuwa makota. Muna tafi da sharhunan jaridun Jamus akan abubuwan da suka faru a nahiyar Afirka a wannan mako mai karewa. Akwai kuma ra'ayoyinku da za mu karanta kai tsaye a shafinmu na Facebook. Muna tafi da shirin dandalin matasa da kuma shirin ji ka ƙaru. Amma yanzu bari mu fara da batun 'yancin ɗan adam a Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International a Najeriya ta nuna damuwa akan ci gaba da tsare matasan da suka yi zanga-zangar EndSARS akan zargin 'yan sanda da cin zarafi. Amnesty ta ce bai kamata a ci gaba da tsare matasan tsawon shekaru 3 ba tare da shari'a ba. Daga birnin Abuja ga rahoton wakilinmu Uwais Abubakar Idris.
Shekaru 3 kenan cir dai tun bayan da aka gudanar da wannan zanga-zanga ta EndSARS wacce ta durƙusar da al'amura a Najeriya a shekara ta 2020. Zanga-zangar ta nuna adawa da zargin cin zali da azabtarwa da 'yan sandan Najeriya ke aikatawa a wancan lokaci. Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ta ce har yanzu akwai fiye da mutane 15 da suka yi wannan zanga-zanga waɗanda aka kame su ake ci gaba da tsare su a gidan yarin Kirikiri da na unguwar Ikoyi da ke Legas zama wasu sassan ƙasar. To shin mai ƙungiyar ta gano ne da yake ɗaga mata hankali da ta sake ɗago da wannan batu a yanzu? Malam Isa Sunusi shine daraktan ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International a Najeriya.
To abin da muka gano shine akwai mutane akalla ko fiye da 15 da har yanzu ake tsare da su a gidajen yari, musamman a Lagos. Ba mu ma san a wasu wurare ba domin ba mu je ba. To abin tashin hankalin shine wasu daga cikin waɗannan mutane sun gaya mana cewa ana azabtar da su. Wasu kuma sun gaya mana cewar tun da suka shiga wannan wuri ba a ba su dama sun gana da iyalansu ba, ba a ba su dama sun gana da lauya ba, wanda yake hakan ya saba wa dokokin Najeriya. Bai kamata a tsare mutum shekara 3 ba tare da shari'a ba, ba tare da hukunci ba, domin ba su yi wani laifi ba. Inda sun yi wani laifi to a kai su kotu.
Ci gaba da tsare mutane ba tare da yi masu shari'a ba ko jinkirin yanke masu hukunci babban al'amari ne da ƙwararru ke bayyana cewa take haƙƙin su na bani Adama. Yayin da aka cika shekaru 3 da gudanar da wannan zanga-zanga a Najeriya, 'yan uwan mutanen da ake tsare da su suna ci gaba da kokawa akan al'amarin. Paul Manasa na da 'yan uwa da suke tsare a dalilin zanga-zangar ta EndSARS.
Mutanen da an kashe a Lekki Toll Gate, har yanzu gwamnati bai yi komi ba, har yanzu ba su ba su komi ba. Har yanzu akwai mutane da ba suke ba a Lagos, a Panti Prison, a Kano, a tuwa Nigeria. Mutane suna yawa ba a sake har yanzu ba.
A An dai ta jan kafa tsakanin ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a na Najeriya da ma na ƙasa da ƙasa da gwamnatin Najeriya akan mutanen da ake zargin an kashe su a mashigar Legas ɗin a dalilin wannan matsala. Inda har yanzu gwamnatin ta dage cewa ba a kashe ko da kiyashi ba. Duk da wahalhalu da aka sha, ga Murtala Garba, wani matashi a Najeriya, ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwamnati ta ji kiransu, an withdrawing wannan SARS din, kuma alhamdulillahi police din ma da ma sauran jami'an tsaro masu irin wannan harka ko irin wannan hali din sun daina, ba irin da ake yi da ba. Kuma wanda ba su daina ba, idan suka yi, muna ganin police suna discipline nasu ran, ana ragewa wanne ya kamata kore su, ana koran su, wanne ya kamata kulle su.
Mata dai su ne suka kitsa, suka tsara tare da aiwatar da wannan zanga-zanga kafin maza su shigo cikin al'amarin. Maryam Laushi 'yar gwagwarmaya ce da ke Najeriya.
Ina ji matan da suka yi shugabancin wannan gwagwarmaya sun nuna mana cewa mata suna da ilimi, sun gane hanyoyin da za su iya aiki da zai taimaki ƙasanmu gaba ɗayan duniya, cewa mata, musamman matan Najeriya, suna da ƙarfi, suna da ilimi, koman da ake buƙata mata suna da shi.
Gwamnatin dai ta kafa kwamitoci, sun gudanar da bincike, sun ma gabatar da rahotanni, amma har yanzu an shiga yanayi na a ci shiru. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga Abuja sai ya mai fadar gwamnatin Nijar, kuma kan batun siyasa ne, inda yunkurin tserewa daga Nijar ɗin da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya yi ya sake buɗe sabuwar muhawarar siyasa a faɗin ƙasar. To sai dai 'yan adawa da mulkin soji na zargin matakin a matsayin wata maƙarƙashiya. Daga Yamai ɗin ga ƙarin bayani da wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana.
Tun da sanyin safiyar Alhamis ɗin jiya ne dai birnin Yamai ya tashi cikin rudani bayan da aka ji aman bindigogi na tashi a unguwar Cangarai da ke a kewayen birnin Yamai. Daga bisani wasu ƙananan bidiyoyi na jami'an tsaro na jandarma da ma sojojin fadar shugaban ƙasa a cikin ɗamara shaƙe a cikin motocin yaƙi har ma da tankokin yaƙi da suka ja daga a gaban wani gida a unguwar ta Cangarai suka fantsama, inda bayanai ke cewa sojojin sun yi nasarar kame waɗansu mutane a cikin gidan. Tun a wancan lokaci dai jita-jita ta karaɗe shafukan sada zumunta ke nuni da cewa sojojin ƙasar ta Nijar sun yi nasarar daƙile wani yunkuri ne da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad ya yi shi da iyalinsa da waɗansu jami'an tsaro guda biyu na neman tserewa daga cikin ƙasar ta Nijar zuwa birnin Kebbi na makwabciyar ƙasa Najeriya a bisa haɗin bakin wata ƙasa ta ƙetare wacce amma sojojin ba su bayyana sunanta ba. Batun da daga ƙarshe sojojin ƙasar ta Nijar suka tabbatar da shi. Da take tsokaci kan wannan lamari, Malama Falmata Taya ta ƙungiyar Emsuwa Sunday cewa ta yi wannan nasara da sojojin Nijar suka wata alama ce da ke nuni da cewa Allah na tare da Nijar shugabanninta a cikin wannan kokowa.
Asiri ne ya tonu na wani munahikin Nijar mai ma Nijar ƙasa zagon ƙasa. Abinda nake so in gaya ma 'yan Nijar da al'ummar duniya su yi mana shaidu shine wannan tona asiri da kenan yana biye da waɗanga mutane ba mu ba ne, ba dubaran mu ba ne, Allah ne da muka kai kukan mu wurin shi, muka dogara gare shi, muka ce duk wani mai muna hicci mu bin mu da zuciya biyu, mun roƙi Allah ya tona ma mutane asiri. Wannan asirin su ne ya tonu, kuma da wanda ke da niyya da waɗanda kenan suna yi, wannan ya ishe su ishara.
Shi ko Malam Nasiru Saidu na ƙungiyar Muryar Talaka nuna damuwarsa yayi kan yadda ya ce wannan rikicin siyasa na Nijar ke neman lalata dangantaka mai tarihi tsakanin Nijar da makwabciyarta ta Najeriya.
Najeriya bai kamata ta zama wata base arrière wadda duk wani wanda duk ya tsere daga Niger yake son ya kawo ma ƙasa tashin hankali, mahi yawancinsu suna Najeriya. Daga Najeriya suke aiko saƙonni na rarraba kanun 'yan ƙasa. A ganinmu, zamnawa shugabannin ƙasar biyu su tattamna su samu sulhu zai kawo ƙarshen wannan al'amari.
To sai dai da yake mayar da martani kan wannan batu, Malam Shaib Muhammad, wani na kusa da hambararren shugaban kasa Bazoum Muhammad, bayyana sanarwar da sojojin suka yi yayi da cewa wani wasan kwaikwayo ne kawai da nufin cimma wata manufa.
Eh, wannan zancen fim ne su suka tsara kayansu. To dan Allah, hankali ya ɗauka mutum biyu su zo fada inda adda kwai fiye da mutum 1000 suna tsaron wajen? Ko aljanai ne ya za a yi su fidda wannan mutanen? Kuma mota ta zo za ta tayi da su a ƙarfe 3 na dare. Mutane su sani, a ƙarfe 11 ma mota in ta zo a nan wajen ba a barinta, tun ba yau ba ta tsaya barantana a yanzu. Kuma sun ce helicopter guda biyu sun zo za su tai da shi. A ina suka sauka, daga ina suka zo, waye gansu a nan ƙasar?
Zaka dai bayanai sun tabbatar da cewa tun bayan wannan yunkuri na tserewa da sojojin ƙasar ta Nijar suka ci hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar ya nemi, a yanzu sun raba shi da wayarsa ta hannu. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To da yake siyasar ta Nijar na abin da ake gani mai abu ya rantse mara abu ya rantse na ci gaba da ɗaukar hankali a yammacin Afirka, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar suka shiga halin taskon rayuwa sakamakon jerin takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta kakaba wa ƙasar da kuma rufe kan iyakokin wasu ƙasashe makwabta. Hakan dai ya janyo tashin goron zabi na kayan masarufi, ciki ko har da kayan abinci. A baya-bayan nan gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta rage harajin kayan abincin, sai dai har yanzu akwai sauran rana aka ba. Wannan batu ne shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako zai nazari a kai.
To sai a kasance da mu nan gaba ma za mu ji abin da jaridun Jamus ke cewa akan Afirka ɗin, amma kamin nan bari mu ji yankin Gabas ta Tsakiya, inda hukumar kula da ayyukan jinƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna kaduwarta da irin mawuyacin halin da mazauna Gaza kimanin miliyan 2.5 ke ciki, waɗanda suka kwashe kimanin kwanaki 12 ba abinci ba ruwan sha da magunguna, a daidai lokacin da lugudan wuta da Isra'ila kewa zirin ke daɗa ɗaukar hankali. Daga birnin Alkahiran Masar ga rahoton wakilinmu Mahmud Yaya Azare.
Ofishin hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce sansanonin da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta samar waɗanda suka kasance a cikin makaranti sun cika makil da mutane waɗanda suka hada da yara ƙanana da manya da masu buƙata ta musamman da kuma mata masu juna biyu, waɗanda kan banda fama da yunwa da jinyar da suke kuma fama da halin kaɗuwa da takaici da baƙin ciki. Shaina Lo ta ƙungiyar agajin da ke aiki a zirin na Gaza ta bayyana irin yadda yunwa da jinya ke barazana ga rayuwar miliyoyin mutane a yankin.
The situation is dire.
Ta ce yanayi ne da ba za a taɓa iya rayuwa a cikinsa ba, mutane sun kwashe kwanaki ba cin abinci, suna shan gurɓataccen ruwan sha. Magunguna kuma sun ƙare a wajen majinyata, waɗanda ke da ɗan ƙarfin jiki a cikinsu na ta tattaki don tserewa da kuma cika umarnin da Isra'ila ta ba su kan su fice daga arewacin yankin in suna son tsira da rayukansu zuwa kudancinsa.
Northern Gaza to flee to the south.
Hakan da ya sanya manyan 'yan kasuwa da ke da shagungunan ajiye abinci a zirin na Gaza suka sanar da buɗe rambunan abincinsu don ba mutane damar kwasa. A yayin da su ma gidajen burodi ke ƙoƙarin agaza mutanen da ke fama da yunwa.
الناس كلها هاجمة على المخابز والمخابز مش قادرة توفر لهم.
Ya ce mutanen unguwan nan duk sun tattaro sun zo wannan gidan biredin ɗaya tilo da ya rage a wannan gundumar. Shi kaɗai ne a yanzu yake iya rarraba wa mutane burodi ɗaɗɗaya. Rayuwar mutane yana cikin garari saboda babu ruwan sha ko abinci ko magunguna ko makamashi. Muna kira ga ƙasashen duniya da suke gaggawar kawo mana ɗauki, domin shi kansa wannan gidan burodin ɗaya tilo da ya rage a yankin zai daina aiki muddin ba a gaggauta kawo mana ɗauki ba.
احنا اليوم بعد اليوم حنسكر.
Ita ma wannan tsohuwar ga abin da take cewa.
الوضع كل ما بيسيء أكثر.
Ta ce a kullum rana ta Allah lamura sai sake dagulewa suke mana. A ranar farko da Isra'ila ta fara kawo mana hare-hare, mun yi ta ƙoƙarin tanadin abinci saboda muna zaton abin ba zai wuce kwana ɗaya ko kwanaki 2 ba. Ban san yadda zan sama wa 'ya'yana huɗu abin da za su ci ba.
احنا مش قادرين نوفر.
Bayan katse ruwan sha da Isra'ila ta yi a zirin na Gaza, mutanen da ke amfani da janareto don tatso ruwan rijiya su masu naɗa hannu sun rungumi ƙaddara.
جاي عبد مي حلوة للشرب.
Ya ce na zo nan ne don ɗiban ruwan sha, amma ba dama saboda a duk yankin nan babu man da za ka samu ka zuba a janareto don ya tatso maka ruwan sha. A yanzu ba ta wanka ko wanki ake ba, ana batun yadda za a samu ruwan da za a sha a yi abinci ne. A gaskiya idan ƙasashen duniya ba su matsa an dakatar da wannan yaƙin ba, to waɗanda hare-haren rokoki ba su halaka ba, yunwa da kishirwa za ta halaka su.
من يوم من الحين.
Tuni dai ƙasashen duniya suka amsa kiran da ƙasar Qatar ta yi na zuba gudunmawarsu a wani asusu da ta ware da nufin tallafa ma waɗanda yaƙi ya ritsa da su a zirin na Gaza. Ƙasar Jamus, wacce manyan jagororinta ke ci gaba da yin rangadi a yankin, ta sanya euro miliyan 50 a cikin wannan asusun.
A yayin da ƙasar Saudiya ta sanar da sanya dala miliyan 200. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To za mu ci gaba da bibiyan halin da ake ciki a yankin na Gaza a shirye-shiryenmu na gaba. Amma kamin nan ga Latifa Mustapha Jafar da sharhunan jaridun Jamus akan Afirka.
Za mu fara sharhin na yau da jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung a sharhinta mai taken "Mai yasa Masar bata buɗe kan iyakarta ga Falasɗinawa ba?" Jaridar ta ce sama da mako guda da fara yaƙi tsakanin ƙungiyar Hamas mai gwagwarmaya da makamai a yankin zirin Gaza na Falasɗinu da sojojin Isra'ila, dubban mutane na dako akan iyakar Masar, haka ma motocin da ke ɗauke da kayan agajin jin ƙai. Duk da a yanzu wasu ayarin motoci ɗauke da kayan agajin jin ƙan sun bar Masar akan hanyarsu ta zuwa yankin zirin Gaza. Mashigar Rafah da ke haɗa yankin da Masar ta ci gaba da kasancewa a rufe a ranar Larabar da ta gabata. Dubban Falasɗinawa sun kwashe kwanaki suna jira ƙofar mashigar ta Rafah, kasancewar Isra'ila ta rufe dukkan hanyoyi biyu na Erez da Karem da Falasɗinawan za su iya bi domin shiga Masar. Mummunan harin da aka kai kan wani asibiti a yankin zirin Gazan da ya halaka ɗaruruwan mutane ya ƙara dagula al'amura. Da yake ganawa da shugaba Abdel Fattah al-Sisi yayin ziyarar da ya kai birnin Alkahiran Masar, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya buƙaci a gaggauta bayar da damar kai kayan agaji yankin zirin Gazan. Fargabar barkewar rikici bayan babban zaɓe, in ji jaridar The Tageszeitung. Jaridar ta ce akwai yiwuwar Mozambique ta sake tsintar kanta cikin sabon rikicin siyasa biyo bayan watsi da sakamakon zaɓen da aka gudanar a ƙasar a ranar 11 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki da jam'iyyar adawar ƙasar ta yi. Jaridar ta ce tun a ranar Talatar da ta gabata babbar jam'iyyar adawar Mozambique wato Renamo da ta kwashe tsawon shekaru 10 a matsayin ƙungiyar 'yan tawaye masu riƙe da makamai ya kira da a ci gaba da zanga-zangar adawa. Jam'iyyar Frelimo da ke mulki a ƙasar tun bayan da ta sami 'yancin cin gashin kai a shekarar 1975 ta lashe zaɓukan da aka gudanar a baki ɗayan yankuna 65 na ƙasar in banda yanki guda ɗaya. Jam'iyyar Renamo ta samu nasarar lashe zaɓe a birnin Beira mai tashar jiragen ruwa da ke da matuƙar muhimmanci ga Mozambique, yayin da jam'iyyar Frelimo mai mulki ta lashe zaɓen babban birnin ƙasar Maputo da kaso 58 cikin 100, kana Renamo ke da kaso 33 cikin 100 kacal. Bamu karkare da jaridar Neue Zürcher Zeitung a sharhinta mai taken "Maganar gaskiya ba ni da sauran fata." Jaridar ta ce wakiliyar musamman ta ƙungiyar tarayyar Turai EU a yankin ƙahon Afirka na ganin babu ranar kawo ƙarshen yaƙin basasar da ake fama da shi a Sudan. Yaƙi ya ɓarke a ƙasar tun cikin watan Afrilu tsakanin sojojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugaba Abdul Fattah al-Burhan da kuma jagoran ƙungiyar tawayen RSF Muhammad Hamdan Daglo. Babban birnin ƙasar Khartoum da kimanin mutane miliyan 7 ke zaune a cikinsa gabanin yaƙin na fuskantar hare-haren bama-bamai. An kulle makarantu a yankunan ƙasar da dama yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an gano tarin manyan kaburbura da aka binne mutane a birnin Darfur. Sama da mutane miliyan 4 na gudun hijira yayin da dubbai suka halaka. Ƙoƙarin al'ummomin ƙasa da ƙasa na shiga tsakani ya gaza yin tasiri mai yawa.
Latifa Mustapha Ja'afar kenan da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka. Ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi kenan a daidai wannan lokaci, amma muna dakon ra'ayoyinku.